Masu sauraro, barkamu da warhaka, kuma sannu ku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafin namu mai suna Tuntuɓen Harshe, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta shafa board ɗin ya kai sau biyar. Bata ma san tana yi ba. Tun kan ta iya kamewa sai ta ji kanta na lu kamar za ta yi ƙasa. Cikin sauri ta juya, bata ma jin maganganun mutane, cewa take "Excuse me", ana bata hanya, da sauri ta bar wajen. Ko sakan bata yi ba tana fita, shi kuma Asad yana isowa ta kowa ya tsaya ya juya yana kallon sa. Asad ya ƙaraso wajen yana murmushi yana ɗan sosa ƙeya. Sai Fatima Baguje ce ta soma sashi murmushi dole da faɗin ɗinta na congratulation ɗin dan in ka ganta zaka ce ita ce mai result ɗin. "Congra bro." Wasu ji suke yi kamar wasu aka yi wa, dan ba ƙaramin haushin cewa yana son Kamila suke ji ba a ransu. They not yadda ya maida kansa wawa a gabanta, hakan ma result zai fito in her favor. Abin ya basu mamaki matuƙa. Waje ya nema ya zauna yana ta kallon su, dan a rayuwar shi bai iya duba result ɗinsa ba, dan result ko sau ɗaya bai taɓa zamowa damuwarsa ba a duniya. Fatima ce a gefen shi daf along with few students ana ta hira. Most of them want to know how to way yayi defeating Kamila, amma sai yayi shiru, amma ya ƙi cewa komai. Babban hitan Kamila wato Shawn Mendes shi ya doso kai cikin taron da tsokanarsa ya ce, "You are smart man, you fool the fool who thinking is fooling." Aka kwashe da muguwar dariya. Cikin yanayin murmushi Asad ya ce, "No please, so this is school all about Kamila." Wasu suka gyaɗa kai, sai ya ce, No, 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 ni bana yi, na san bata so na, amma bana da burin na buge ta ko na yi gasa da ita." Shawn ya ce, "Yeah, mun fahimta, ba za ka buƙaci hakan ba saboda ita ma ta san ka fi ƙarfinta." Wani dariya aka sake yi, haka suka rinƙa yi ana yana ta faɗin kalma mai kyau, su kuwa babu ruwansu, ko me ya zo bakinsu faɗin shi suke yi. Rico Nasty har ta bar wajen ba wanda ya lura. Tana nan ake maganar fitar ke da wuya sai ga kiran Molly. "Hello Rico, ki zo ki same mu a washroom, please come." Yanayin muryar Molly ya sa ta yi hanzarin ai ba shiri ta nufi washroom ɗin ta shiga dube-dube. A third door ta same su a firgice, cikin wata ware ido ta tsaya bakinta yana furta "Oh my God." Sai ta rufe fuska da tafin hannunta cikin tsananin jimamin ganin Kamila a zube ƙasar toilet. Wargaje fuskanta sosai ya sauya kamanninsa, tsaban kuka idanunta har sun kumbura sun haura. Cikin kaɗuwa Rico ta yi tsaf tana bin su da muzurai. Da alamun Molly ta yi ta gaji ne. Ita ko Kamila ganin Rico ya sa ta sake fashewa da wani azababben kuka. "He want to run me, he decided me." Ta yi stressing word ɗin har bakinta yana ɓari cikin shashshaƙar kuka. "Kamila," Rico ta furta, jikinta a matuƙar sanyaye. Cikin kuka Kamila ta ce, "No, don't, na san Anna ya ji labarin and I'm died, so I died. I badly need this result. Ya kamata ni ce a gaba da shi, but what happened? He is catch me point. Ni kam na shiga uku na." Cikin tausaya mata duka suka iso gare ta a gaggauce. "Hey, cool down, nothing will be happen. Anna will understand tunda ya san ba halinki ba ne. Kin manta yanzu aka fara ne? This is your first attempt fa, you just have to think of yadda zai kasance masa dama na ƙarshe. Kamila, you can't do this. I'm scared." Cikin ɓare baki ta faɗa. "Calm down, don't be scared man. Yaron fa bai damu ba, gashi can yana ta kare ki. He really don't wanna hurt you. Hala da gaske yana son ki ne." Ɗauke kukan tayi cikin ɓacin rai tace, I don't want to love him. I hate him. Abin da ke gabana kawai nake burin cikawa and he stole it away. You know the rule and now will never fit me today. Ko kun san waye mahaifina? Kika san hukuncin da zai fuskanta akan hakan? Molly ta yi shiru. Rico ta ce, "Relax, look, taso mu je ku ji abin da yaron nan yake faɗa, maybe you will feel relaxed." Kamila bata so ba, amma nan ta jawo su suka je har bakin hall ɗin, suna maƙale a window. Daga nan duk suna jin hirar da ake yi. Can Kamila ta taɓe baki cikin tsananin mamakin mutanen duniya, daga abu ya faru da ita har ana cewa ina ma a tsige ta a matsayinta na Brain Box Queen. Cike da kaɗuwa ta ƙura idanunta da kunnuwanta don ta ji amsar da zai fita a bakinsa. Asad ya ce a'a. Shi ba zai ma taɓa shiga Brain Box ba, tunda tun usuli once ta ce not invited and now he is planning to respect that. Wasu suka ce to ya buɗe nashi club ɗin, still ya ce a'a. Daga nan cikin sauri Kamila ta juya suka bar wajen. Molly da Rico suka binta a baya, duk da ma zuciyarta ya gauraye da duhu, ba shi ya hana ta jin wani abu mai nauyi a ranta ba. So he really care about me. Inda ace tana da tabbacin ya ganta ne ya faɗi wasu kalaman, da ba haka ba za ta taɓa yadda ba. Daga nan lecture hall suka wuce suka yi signing. Da ƙyar Kamila ta ɗaure ta ɗan sake fuskarta har aka yi orientation. A nan ne ma ta san cewa guidance ɗinta, wato shugaban school ɗin ma baya nan. Har ta bar wajen gabanta ba ƙaramin faɗuwa yake yi ba. Bisa ga bayanan coordinator na cewa akwai mates ɗinsu da yawa masu karatu online wanda za su shigo. A nan Asad shi ma ya gane cewa next week hala sababbin ɗalibai za su iya shigowa su jona da su. A ranar Kamila ita kaɗai ta buƙaci ta je gida. Ai kuwa tana buɗe main entrance ta ga wayan babu kowa a nan, kamar an yi mutuwa. Sosai zuciyarta ta daɗa karaya. Dube-dube ta ci gaba da yi, idanunta tana hawa kan step, haka har ta lallaɓa ta kai ɗakinta ko babu wanda ta iya ido huɗu da shi. Bayan ta maida door ta rufe, bayanta ta manna a jikin closed door ɗin, ta lumshe idanunta cikin wani kasalalliyar yanayin ƙunci da tsabagen tsoro. Babanta kawai take tunawa. All this trouble, ji take kamar ta rufe idanunta ta buɗe a ce mata an gama da shi. Da ƙyar ta daidaita ta yi da rigar ta nufi bathtub tana wanka. A nan ma she is deeply thinking about both Asad and her dad. Kafin ta kammala ta fito, ƙaramin zazzaɓi ne ya rufe ta, don haka lafiya gado kawai ta bi ta kwanta cikin ɗauke numfashi for the moment, ba tare da ta sa tunanin komai ba. Cikin haka bacci ya sace ta, and yau ne rana ta farko a rayuwarta da ta kwanta bacci a wannan lokacin. Can sai bayan magariba ta farka, ba laifi ta ɗan ji wara-wara. Nan ma wanka kawai ta yi ta tsala ta fito straight ta nufi inda ɗakin da tombs ɗin kakanninta suke. Har ta isa gaban babbar ƙofar cikin gidan, still babu kowa. Ta sa hannunta ta sa za ta buɗe, sai ta jiyo shi a kulle gamgam. Ta girgiza da ƙarfinta, amma ina. Tsayuwa dan tayi ta fi minti 10 a haka kafin ta faɗo mata a rai maybe delivery aka kulle wajen dan an san za ta zo. Sake ɗaukar alƙawari, jikinta a matuƙar sanyaye, fuskarta wani iri, ta bar jikin ƙofar ta juya hanyar study room ɗinta. Nan ma zama kawai ta yi tana ta shiga harhaɗa new harsh reading routine kamar ba a cikin hankalinta ba. Aiki take tuƙuru har ta kammala tas, bata ma san da mutum a wajen ba yana kallon ta ba. Gyaran murya aka yi sai ta ɗaga kanta cikin sauke idanunta.
Nata akan Mrs. Marshall, wacce tausayin 'yar tata ya gama nunuwa a yanayinta. Cikin Kamila ta miƙe tsaye tana wasa da yatsunta. Da murya mai sanyi Mrs. Marshall ɗin ta furta, "What happened, Adaoma? Tell us." Kamila shiru ta yi. Maman nata ta ƙaraso daf da daf tana magana ta ce, "Since you broke the rule, na zo ne in baki wannan." Sai ta damƙa mata wani ƙatoton littafi mai kama da ancient biblical text. Ai kuwa Kamila tana karɓa sai ita ta yi waje. Ita ma ɗauke kanta ta yi ta zauna a kan study chair tare da daɗa kwanto lamp. A nitse ta shiga karantawa, ba wani abu ba ne a ciki illa loss ɗin mahaifinta. It is pain her so much to see that a kowane ironic text da ke littafin da su asalin sunanta ne aka ambata, da babu ko irin "my daughter" ko wani abu. A take sai ta ji feeling ɗin kamar ita ba 'yarsu na cikinsu ba ne. This only mean that dangantakar da ke tsakaninsu na iyaye da ya ma dokarsa na hukuncinsa bai bari ba. Bata damu da ta ga an ɗauke duk wani freedom na rayuwarta da aka bata ba. Tuƙa mota, fita ziyara, party, kasuwa, cin abinci da ma ya dawo da routine kamar Mr. Campbell ya sha gaya musu, yunwa yana ɗaya daga cikin abin da ke dawo da mutum cikin hayyacinsa da tunaninsa. At least tana godewa Allah cewa they are giving her last chance. Proverbs ɗinsa ya ce in har bata yi wani abu ta goge sakacin da ta yi ba, to lallai duk abin da ya biyo baya domin komin muninsa da sa rai haka za ta ɗauke sa. Kamila har ta kammala karantawa hawaye bai daina bin ƙuncinta ba. Ƙirjinta na mata wani irin zafi. She was like, wajen wa za ta je ta faɗa wa damuwarta ko da za ta ji sauƙi? It is also stated that an mata iyaka da shiga ɗakin kabarin kakanninta sun narka tsawon wani lokaci ne bare ta je can ta yi musu kuka. Rufe littafin ta yi cikin tsinkayar yanayi ta ce ma kanta in ta ci gaba da za ta makanta in ta ci gaba da kuka. To in na yi kuka akwai abin da zai canza ne? Tare da lumshe idanu ta sake deep breath, sannan ta miƙe tsaye ta isa bakin window ta bankaɗe shi. Wide open da suke fuskanta ta wajen iskan Allah yana ratso ta. Wani murmushi ne ke yawo a kyakkyawar fuskanta yana cewa, "For you to remain a Campbell, you must be selfish, and selfish is not can." Ƙasan ranta bata ga laifin Asad ba. Zai kasance dole sai an ce ta yi gaba da shi. Can sai ta kuma cewa, wannan tunani dole ya daina zuwa min. A yanzu ƙarfin gwiwa nake buƙata ba ganin daidai ba. Daga wannan dare komai a gidan ya sauya mata. Bata haɗu da ko babanta ba sai in ta zo mata maganar mahaifiyarta ta zo ta gaya mata saƙon. All they want is for her to be the best graduated law students on Nigeria. Bayan ƙara ma familinsa daraja, Mr. Campbell ya riga da ya sa caca mai girma akan Kamila a can ƙungiyar manyan lauyoyi na ƙasar waje. Hasali ma in ta gama a US ɗin za ta fara aiki, ya ce ba za ta kuma dawowa ba sai ta dawo da abin kwatance a duniya, sannan in aka samu miji a mata aure a can. Yanzu direba shi zai kai ta ya dawo da ita. Kuma da ta shiga makaranta bata motsi har sai an tashi. Asad duk inda ya so ya shammace ta, ta ƙi sam ta ba da kai. Worse, da shugaban makarantar ya dawo, to in bata ɗakin karatu tana ofishinsa suna tattaunawa da wasa da wasa da bata cika kula shi ba. Sai komai ya fara dawowa so boring. Bayan wata guda, bayan abubuwa sun ɗan lafa Da safe Asad ya fito yana sauri zai je academic building. Yana buɗe door sai dai bai lura ba ya ji an bankaɗe mutum. Sun kai minti 3 cikin kallon junansu. Ita ta fara ɗauke kai, yayi saurin ya ce, "Sorry." Sai dai ba tare da ta ce uffam ba ta buɗe ƙofar a fisge ta wuce abinta. Ya ɗage kafaɗunsa kamar yadda ya saba. Taɓe baki hakan yayi da wutsiyar ido ya sa yana mai ƙare ma bayansa kallo. Lallai wannan yarinya tana da aiki. Sometimes yakan ji a ransa akwai wani abu game da yarinyar nan, wani abu ɗaya ke yawan ce masa ba rayuwa da take so take yi ba, tursasa kanta kawai take a kansa. A lot of coincidence wanda suka sha faruwa su suka daɗa sa shi ya fara ganin kamar rayuwar shi tana wani ɓangare yayi kama da nata, amma shi duk da tsauri da tsoro irin na kawu yana ganin he is still confident to face what he wants in life. Amma ita sai yana ganin kamar rayuwa take yi don dole, kamar ba za ta iya ceton kanta ba. Gashi banda suna da kuɗi da suka mallaka, bai san wani personal information game da familin ta ba, dan har ga Allah shi wasan ba wai ya ɗara shi ba ne, sai yanzu da ya ga ma kamar akwai mutane a gefe masu takura mata akan yadda ta ɗauki karatunta kafin abin ya soma damunsa. Ganin yake kamar ya fi kowa lura da yadda motsinta cikin ɗalibai ya sauya da kuma yadda shugaban makarantar ke yawan kiranta academic building. Sometimes abin yana amusing ɗinsa. He was like, aljanna za ta je da sakamakon karatun ne? Inside har tsarinta ne, to lallai zai nuna mata ba haka rayuwa take ba, amma in dai tsarin ba nata ba ne fa? Daga wannan time ɗin sai ya fara lura sosai don kar ya fassara ta a haka. Wani bin sai ya ga kamar ita ce take tursasa kanta, wani lokaci kuma ya ga kamar dole ne a kanta ta yi hakan. But why? Me dalilin? Me ribar? Abubuwan da suka fara cika mai brain ɗinsa kenan. Bayan kwana 2 kawu ya tafiya, Asad bai ma sani ba sai yau da mama ta sanar da shi kawunsa yana hanyar dawowa. Bai wani nuna alamar damuwarsa ba, aƙalla ya san shiga hurumin Kamila da ya yi ta yi kwana 2 shiga ya tsananta kawo zaman lafiya tsakaninsa da kawu, ba don haka ba hala da yanzu ba haka ba. Da yamma can wajajen ƙarfe 5:47 na yamma ya shigo gida, side ɗinsa ya nufa straight. A ranshi ya kasa cire yanayin da ya ganta a yau. Sun haɗu sau ɗaya ne amma ta ƙi kula sa, ko da masifa ta ƙi ma sam ta bashi kai. Kamila tana cikin damuwa sosai, don ko shugaban makarantar ya tabbatar mata da cewa kafin point ɗinta ya haura kan na Asad ba ƙaramin aiki za ta yi ba. It is sound almost impossible, don nashi point ɗin daidai yake da sau uku nata. A fili tana rayuwa ne kamar ta yarda da faɗuwar ta, amma fa a cikin ranta gaba ɗaya karaya zuciyarta ke cin ta kullum in ta kalli Asad. Ta san he is kind and has never been bad to her.
Despite yadda take treating ɗinsa, tunanin hakan na yawan kashe mata gwiwa sosai. Bayan su Molly babu wanda ya lura da halin da take ciki. Asad yana daga kwance yayi wata hamma, wani ƙwafa yayi ya dire kan gado ya sa gadonsa ya nufi bathroom. Ruwan shower ya sakarwa kansa yana sauke numfashi deeply, thinking of ya fito ya gaida mama da kawu ne ko yayi kwanciyarsa. Ya san by now hala kawu ya dawo. Sai da ya ƙara 10 minutes more ruwan na dukan gadon bayansa. Can ya sa hannu ya kashe shower, ya ɗora tawul a ƙugun shi ya fito. A gaban madubi ya tsaye, hannun shi akan ƙugunsa, sai yayi laƙwas still yana ƙare ma kwantaccen sumar da ke ƙirjinsa kallo wanda Jiƙewa da ta yi ya sa suka yi masa matuƙar kyau. 'Yar dariya ce ta kubce masa like life has never been meaningful of him. Drawersa ya jawo, ya ɗaga kwalin tabarsa ya zura ya maƙala a bakinsa kamar ƙwararren mashayi, ya yi ƙat ya kunna lighter. Ai kuwa wani murmushi ne ya kubce masa saboda sanadiyyar tunowa da ni da yayi.